Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke karanto muku littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakubu, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Murmushi ta yi ta ce, "To masu baby, har ka saka mata suna kenan." Ummi, ai shi yasa na ce zan baki labarin, ke dai sai kin fito. Yana faɗar haka ya ɗakin da Nawal take ciki. Ummi ta sauri ta ce, "Baffa, dawo, babu inda za ka je. Kai likita ma ya ce a bar ta ta huta. In so samu ne ma surutu ma kar a yi mata." Murmushi ya gani yadda Ummi take kafa kafa da Nawal. Ya ce, "Ummi, sallama zan yi mata kawai, zan fita unguwa ne." Ta ce, "To yanzu na ji zance. Yi sauri ka fito, minti 5." Ya ce, "To Ummi," sannan ya shige ɗakin. Yana shiga ya haye gadon shi ma ya kwanta. Ya janye bargon da ya rufa mata, a hankali ya janyo ta jikinsa tare da ɗora kansa a gefen wuyanta. Buɗe idonta ta kalle cikin sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gaba ɗaya saka ta a ƙirji ya hana ta motsi. Cikin raɗa ya ce, "Na tashe ki ko?" Shiru ta mishi. Gaba ɗaya ya yi mata kwarjini, gashi ya ƙwaƙume ta ya hana ta kataɓus. A hankali ya ɗora bakinsa a kan kunnenta. Wani iri ta ji tun kafin ya faɗa mata abin da zai faɗa. Cikin kunnenta ya ce, "Please faɗa min yaushe kika fara son MK." Ya maida idonsa kan fuskarta. Ya ce, "Ba ni labari na sha." Kallonsa ta yi, ya ce a bashi labari ya sha, amma kuma idonsa yana kan fuskarta. A hankali ta ɗan yi baya kaɗan, ya sake janyo ta jikinsa ya ce, "Ina jin ki." A hankali ta ce masa, "Sai ka faɗa min yaushe ka san sunan baby." Murmushi ya yi ya ɗaura hannunsa a kan gashin idonta ya fara shafawa. A hankali ta lumshe idon ya ci gaba. Cikin raɗa ya ce mata, "In baki labarin kina son ji?" A hankali ta ɗaga masa kanta. Cikin nutsuwa ya fara ce mata, "Tun lokacin da na ganki mai mashin ya kaɗe ki, sai na ji kamar ni aka kaɗe. Abin da ya fi bani mamaki ya kuma ɗauki hankalina shine yadda aka kaɗe ki, amma kuma kika tashi kika tafi ba tare da kin yi masa faɗa ba, kamar sauran matan. Wannan ne ya ja hankalina gare ki, na ji kin bani tausayi. Na fara tunanin dududu ma nawa kike da zaki ɗora kanki wannan abubuwan. Na fara tunanin anya za a sami mai haƙuri kamar ki kuwa a yanzu. Na ga wanda ya bige kin yana ƙoƙarin tafiya ba tare da ya kai ki asibiti an duba ki ba. Na fara yi mishi magana amma ina, har ya ja ya tafi. Na waiga ko zan ganki ke ma na ga babu ke kwata-kwata. Ban ji daɗi ba a lokacin. Muka je wajen gaisuwa har muka dawo ina waige-waige hanyar da zan ganki." Ya kalle ta cikin ido ya ce, "Tun daga lokacin na fara tunanin ki. Gashi ban ganki ba, sai dai lokacin da aka kaɗe ki kin ce wayyo. Kuma abin da kika sa a fuskar ki ya ɗan yaye, a nan na ga leɓen ki kawai. Sunanki kuma wasu yara na ji sun ambata. Na fara ƙaryata kaina cewa ina son ki, kawai tausayin ki yasa nake tunanin ki. Daga baya dai abu ya ci gaba har na fara mafarkin ki. Still ban yarda ba, na bar shi a tausayi. Sai da Ummi ta aura min Nawal, a nan na shiga tashin hankali, kuma na san cewa lalle ina son baby. Kullum sai na tuna ki, zuciyata ba ta samun natsuwa idan ban yi tunanin ki ba. Tunanin ki ne yasa na kasa kwantar da hankalina in kula da ke. Na je wajen limamin unguwar nan, shi ma ya bani shawara akan na yi haƙuri na so matata kuma na bada bincike akan baby. Tun daga lokacin na sa Yasir abokina ya fara yi min bincike akan baby. Ni kuma na shirya na tafi Saudiya ne addu'a akan Allah ya bayyana min ki. Ashe ban sani ba ke ce kike tare da ni. Ashe da ke nake tare har na ɓata lokacina wajen kiran mai zane ya zana min ki. Na san cewa na shiga haƙƙinki, amma please ki yafe min." Ya ƙasa da murya ya ce, "Kin ji?" Kai tsaye ta jefo masa tambaya a maimakon amsa. "Dama kana surutu haka?" Murmushi ya ce, "Ina yi wa Ummi, sannan ina yi wa Nawal lokacin da kishinta ya kama ni na kira mai sunan saurayinta. Na dinga zuba mishi surutu akan ya wanke min motocina. Duk dan ta ji haushi. Sai kuma baby na da zan zauna in yi ta miki zance idan kina so." Ita ma murmushi ta ce, "Sai yanzu na gane ma'anar zoben nan guda biyu wanda aka saka wa kowanne harafin B a jikinsa." Ya ce, "Yes, Baffa and baby shine BB. Wato har bincike kika je kika yi min a ɗaki bayan ƙone kayan ko?" Rufe idonta ta da hannunta ta ce, "Ka yi haƙuri, shawarar ƙawata na bi." Ya ce, "Na daɗe da yafe miki baby na. Yanzu ba ni labarin MK."
Kafin ta fara bashi labarin suka jiyo alamun tafiya a ƙofar ɗakin. An ƙi a shigo, amma kuma sai taku ake a gaban ɗakin. Zaro ido ya ce, "Ummi ce, wallahi na manta." Ya sauri ya duro daga gadon, yanda ya sako ɗin har dariya ya bata. Fitowa ya daga ɗakin, aiko sai ga Ummi a ƙofar ɗaki tana Safa da Marwa. Ta kuma kasa shiga. Ta kalle shi ta ce, "Baffa, ya daga minti 5 ka shanya ni a waje sama da rabin awa?" Kansa ya sunkuyar ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, wallahi na manta." Ta ce, "Baffa, Baffa, Baffa, na kira ka sau uku, ka bar yarinyar nan ta huta. Likita ya mun kashedin cewa a barta ta huta, Baffa. Kar na ji kar na gani. Ka dai ji ko?" Dariya ta bashi, wai shine ya zama haka a wajen Ummi. Kansa a ƙasa ya ce, "Ummi, insha Allah ba za ki ji komai ba." Ta ce, "To shikenan, ni na tafi ɗakina." Daɗi ya ja ransa ya ce, "To Ummi, a fito lafiya." Sai da ya ga tafiyar ta sannan ya koma cikin ɗakin, a lokacin har bacci ya fara fusgarta. Hankali ya janyo ta jikinsa ya ce, "Tashi yarinya, ai baki isa ba sai kin bani labarin MK tukunna." A hankali ta buɗe ido ta ce, "MK, ni kuwa ni ce zan baka labarin MK. In faɗa maka, a sanadin neman MK babu irin azabar da ban sha ba. Ni dai tun a asibiti da na ji kana magana da abbana lokacin da ka biya mana kuɗin aikin idona, tun daga lokacin na rasa gane kaina. Ni dai fata na kawai na ganka ko da sau ɗaya ne a rayuwata. Gashi babu idon ganin ka. Na sa na ji mata gano min kai ta ce ai ita ma bayan ku ta gani. Babu yanda na iya, haka na haƙura. Da muka dawo daga ƙasar waje na samu lambar ka a wajen dakta. Na kira ka a lokacin da aka sako ni a gaba a gidanmu akan sai na auri Nuhu. Na rasa ya zan yi, dole ta sa na neme ka da nufin in faɗa ma cewa a gida za a bani wani. Amma ina so ka zo ka yi magana da abbana akan ya bar maganar Nuhu, tunda shi idan ya ganka zai gane ka kuma zai ji nauyin yi maka musu. Amma ina kiran ka kawon da faɗa ka ce na yi wa iyayena biyayya. Daga ƙarshe ma ka kashe min waya." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Wai ke ce?" Ɗaga mishi kai ta ce, "Ni ce mana." Inna lillahi, ashe ni a lokacin ai ban daɗe ina ne. Abin da na daɗe ina nema ne ya zo har gida ya same ni, amma na yi watsi da shi. Ki yi haƙuri baby na. A lokacin raina ya ɓaci ne bana amsa waya cikin weekend. Amma kuma ke kika yi ta kira na har kika sa na karya dokata. Ta ce, "Babu komai." Sannan ta ci gaba da faɗin, ba da niyyar in faɗa wa ɗa namiji cewa ina son sa. Amma saboda matsi da na samu a gida kuma na ga da gaske dai za a aura min Nuhu, hakan ne yasa nake neman ka ido rufe. Amma na rasa ka. Har wata ran ƙawata Nasirin za su zo Abuja biki ita da ƙaninta. Na biyo ta muka zo da nufin za mu nemo MK mu yi mishi bayani. Har biki ya kusa ƙarewa ba mu same ka ba. Ƙarshe dai mun je wajen dinner, na fito waje na ga wasu motoci suna wucewa. Sai na ji wasu samari da ke gefe na suna cewa MK ya shigo gari. Daga nan hankali na ya tashi, muka tara a daidaita muka hau. Ya ce mana ba zai hau babban hanya ba. Duk da haka muka ce mu dai ya bi da mu ta ko ina ne, kawai fatan mu mu taro motocin da ke gaban mu. Wallahi ina faɗa ma kawai sai a daidaita ta faɗa a ƙasa. Da ƙyar aka ciro mu daga ciki. Wata irin dariya ce ta zo masa wadda bai shirya ba. Ya dinga dariya. Ta zuba mishi ido tana kallon shi, ita dai tunda take da shi ba ta taɓa ganin dariyar shi ba. Ya kalle ta cikin dariya ce, "Duk saboda neman MK ɗin?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Shi ne kake min dariya ko?" Ta fara ƙoƙarin juya mishi baya. A hankali ya sa hannu ya juyo da ita ya ce, "Ki yi haƙuri, na daina, shi kenan. Amma please ki faɗa min waye ya zuba miki shelters a idonki?" "Wallahi wani ne, sunan shi Anwar. Amma ai komai ma ya wuce, tun a lokacin ma na ce na yafe mishi. Ko ba haka ba ma, tunda shi ne ya silar haɗuwata da MK, ai kaga dole na yafe mishi." "Kamar yaya, me kike nufi?" "Haɗuwa na yi da shi a makaranta har muka yi karo wayata ta fashe. A nan na haɗu da Ummi. Ranar da na fara ganin ta kenan. Ta dinga bani labarin Baffa a hanya. A raina na ce kai gaskiya tana son Baffa. Ko wane ne Baffa a wajenta haka?" Jinjina kansa ya ce, "Kin tabbatar kin haƙura komai ya wuce?" Ta ce, "Na haƙura, na yafe mishi." "Baby, anya kuwa ba zan cutar da ke ba?" "Me kake nufi?" "Baby, haƙurinki ya yi yawa. Sai na kamar zan shiga haƙƙinki a zaman da za mu yi a nan gaba." Turo ɗan ƙaramin bakinta ta gaba ta ce, "Ni dai na Allah ka daina wannan maganar. To menene?" Bakinta yake kalla kawai, ya ma rasa me zai ce mata saboda tsananin haƙurin da ya ga tana da shi. Can ya ce, "To shikenan baby.
Ina son ki da yawa, kina burge ni sosai. A rayuwata ina son baƙar mace, amma zuwanki cikin rayuwata ta sauya min komai. I love you. Ta ce na gode. Ba godiya za ki yi min ba. To me zan ma? Abinda mata ke wa mijinta idan ya ce yana son ta. Ta ce menene? In nuna miki? Ɗaga mishi kai ta yi alamun i, ya ce to rufe idonki. Babu musu ta rufe idonta. Ina ganin haka ya ɗora bakinsa akan kumatunta. Da sauri ta buɗe idonta tare da ƙwace fuskarta. Ta ce Allah ni ba na so. Shagwaɓar ta ta burge sosai, wai irin wani irin daɗi yake ji a ransa. Daga ƙarshe dai ga baby gashi a kusa da juna. Ba tare da ya yi mata magana ba ya murmushi kawai tare da ci gaba da zuba mata surutu. Haba bawan Allah, kana ganin mutane da kayan niki-niki a hannu amma ka tsaya akan hanya duk ka babbake waje. Idan baka taimaka ba ka karɓa ai baka tare hanya ba ko? Tab, to ai shi tun ɗazu ma da yake kallon ta daga nesa bai san har ta ƙaraso wajen shi ba. Ajiyar zuciya ya saki ya bata hannu ya ce to kawo kayan. Ta ce a'a bar shi, wallahi dama kawai hanyar nake buƙata. Kai tsaye ya ce to shikenan, ga hanyar nan zo ki wuce. Cikin mamaki ta kalle ta ce wannan irin ku ne ba kwa yi wa mutum kara. In ba haka ba daga cewa ka bari sai ka ce shikenan ga hanya. Ya ce hanya kika nema kuma na baki. Na ce ki kawo kaya kin nace kin ce a'a. Na haka ga hanya nan. Kaya kuma idan kin gaji ki ajiye ɗaya nan, idan kin kai guda ɗayan sai ki dawo ki ɗauki wannan ɗin. Kafin ta yi magana Nura ya zo wucewa ya ce yaya Najima, wannan kayan fa kin fi minti 30 a kansu. Ta ce to Nura ya zan yi? Nura ya ce ke komai sai an miki? Ya kalli Yasir da ke tsaye a gefenta ya bashi hannu suka gaisa. Daga nan ya gaba ya bar ta a nan. Dama suna ƙarasa ɗebe kayan gidan ne suna kaiwa maƙota. Shi ma Yasir ya kalle ta ya ce wallahi kuwa. In jinin mutum son jiki ai sai ya yi. Ni ma kin ga tafiya ta nan. Duk suka watse suka bar ta a wajen, bayansa ta bi da kallo. Ga mutum dai har mutum amma ba zuciyar taimako. Ta girgiza kanta ta ja kan kayanta ta yi waje. Ummi albishirinki. Ta ce goro baffa. Ummi, Nawal fa ita ce bebi na. Ban gane ba baffa, me kake nufi? Wace bebin taka? Ummi, bebi da na ce miki ita nake so? Ita nake nema, ita nake so. Nake ta nema in aure ta, kika ce idan na ganta sai na aure ta daga baya. Baffa ka san ban son ƙarya ko? Ya ce Ummi da gaske nake wallahi, ga ta nan ki tambaye ta. Ummi ta kalli Nawal ta ce ‘yata, wai haka ne? Garin yaya haka ta faru? Kafin Nawal ta ce wani abu ya fara bata labarin komai har zuwa yanzu da kuma binciken da ya sa Yasir ya yi masa a kanta. Ummi ta saki ajiyar zuciya ta ce ikon Allah. Baffa ka ga amfanin biyayya iyaye ko? Amma wannan ranar ba na mantawa. Haka ka zauna kana taimun kuka wiwi. Haba Ummi, dan Allah a daina tone-tone. Ta ce to alhamdulillah, gaskiya na fi kowa murna wallahi. Ubangiji Allah ya ƙara haɗe min kanku ya ba ku zuri'a ta gari. Ni ma na ga yara a gabana suna ta wasa har gidan namu yayi kyan gani. Su zo suna ce min Ummi ba mu da biro, Ummi ba mu da littafi, a siyo min. Nawal na jin haka ta tayi da sauri ta cikin ɗakin ta cike da jin kunya. Haka zamansa a gidan Ummi ya kasance, ko da yaushe tana samun kulawa a wajensu. Ummi ba ta sanya wajen gyara Baffa matarsa, babu ruwanta da wata kunyar surukai, kawai jin Nawal ɗin take kamar ‘yarta. Kwananta 3 ta warke ras, ba ta jin ciwon komai. Haka kuma har zuwa wannan lokacin babu abin da ya ƙara shiga tsakaninta da MK. Domin kuwa Ummi ta kafa ta tsare. A kwana na huɗun ne suna zaune a ɗakin Ummi dukkansu ta ce, Ummi ina so na je gida don Allah. Ummi ta ce haba Nawal, ga ki ga mijinki ai shi za ki tambaya. Juyawa ta ta kalli Baffa ta ce don Allah ka ji? Cikin damuwa ya ce yaushe ma aka yi auren da za ki fara fita? Kawai ki yi haƙuri, wani lokacin sai mu je. Kamar za ta yi kuka ta ce kai faran nan ka ji. Dan Allah ka bari na je, ka ji mai babban suna. Ya ce na ji, amma kwana 2 za ki gida, in ba haka ba zan biyo ki. Ummi ta kalle sa a ɓoye ta ga alama sau da dama ma manta suke da ita a wajen. Cikin ranta ta ce o ni Halima, ina ganin duniya. Ai kuwa idan kuka dawo sai dai ku wuce gidanku. Nawal kuwa cikin murna ta ce yauwa babban Ummi na gode. Ya ce ke ko? Hmm. Murmushi ta mashi tare da hararar wasa, duk Ummi tana ganin su. Sai dai kawai ta yi kamar bata san suna wajen ba. To masu sauraro.
A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.